Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin tashar mu ta Alkhairi TV. Muna cikin littafin na mai suna Naila ‘'Yar Baiwa, wallafar Mimskin, wadda aka sani da Hafsat Muhammad Arabi. Kuna tare da ni mai gabatarwa Khadijat Autar Soyayya. Idan ba ku shagala ba, episode ɗin da ya gabata mun tsaya ne inda Sarauniya da Isha suka je gidan su Naila, yayin da babu wanda ke ganin su, amma kuma suka yi kicibis da Momi, wadda ta gansu jikinta na rawa ya sa ta saki plate ɗin da ke hannunta zuwa ƙasa. Cike da mamaki Sarauniya ke kallonta, ita ma tana kallonta da tsoro sosai. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya a wannan episode ɗin. Sarauniya tana ganin mu, fusgo Isha Sarauniya ta yi suka ɓace suka bar Momi gun sun nafi da Naila ne suka yi kanta, ko lafiya bata iya amsa su ba, ta yi ɗakinta. Da sauri bata ce musu komi ba. Haka take furta, "Ya aka yi take iya ganin mu?" "Just leave," Sarauniya ta faɗa cikin ɗaga murya. Isha cike da mamaki ta ɓace a fadar, ita ma Sarauniya ɓacewar ta yi. Momi ɗakinta ta koma, amma ta kasa zaune ta kasa tsaye, sallamar Faɗi ne ya sa ta ɗan sakiranta. "Anti, lafiya ko baki jin daɗi ne?" Girgiza kai Momi ta yi, "No, je ki kawai Fadila, ba abin da ke damuna. Ku yi kallon ku." Ba tare da ta ƙara da cewa komi ba ta taso inda muka ci karo da ita lokacin ina shirin shiga. Harara ta ta yi ta wuce abinta, ni ma hararan nata na yi. "Mom, please Naila, ki fita kawai, I want to be alone, especially from you." Mamaki zancen ya bani, "From me?" Kuma taɓe fuska na yi ina kallonta na matsa, "Momi, ko na miki laifi ne? Ki faɗa min please." "Fita ki bani guri." A tsorace na tashi a bakin gadon cike da damuwa na fita falon. Faɗi da ke ƙofa dariya ta sa. "Ke ma kamar maiya, why won't you let her be? Kina yi kamar wata ‘'yarta." Ta yi tsaki, ‘'Ya'yanta ma sun share sai ke? Haba Faɗi, Naila fa ba sa'ar ki bace, me zai sa ki dinga shiga harkar ta kina zub da girman ki? Tabbas kalamanta sun bala'in min ciwo, dan a duniya ba abin da na tsana irin a ce Momi ba ita ta haife ni ba. Cikin sanyin jiki na hanyar ɗakinmu, ko da muka haɗa ido da ni yaya Nib, tashi na ga shi ma yayi ya bar falon. Ɗaki ne ma na wuce na je na zauna with my sad face. Sometimes nakan yi tunani wani irin rayuwa nake living a wannan gida. This ƙaran ɗigar ruwan ya soma wanzuwa a kunne na, hakan ya sa na zara duka idona cike da tsoro, rufe idanuna nai da ƙarfi tare da matse su, wanda inda ana saboda da wahala ya kamata a ce na fara sabawa da wahala. "Naila, me kike zauna kina kuka?" Yaya na fice kallonta ne lokacin da ta zo ta zauna gab da ni tare da jana zuwa jikinta. "Ya kamata ki daina sa irin zantukan su Faɗi a rai, kar ki manta ita halinta ne dama ta garan wani ya ɓaci." "To meye?" na faɗa a hankali ciki share hawaye na nayi, wanda tabbas na san she is right. "Ya baki ji yadda Momi ta min shouting ba ne?" Murmushi ta yi tare da kamo hannuna. "I know Momi bata miki faɗa irin haka. Ni kaina ban taɓa ganin abin da ya sa ta yi behaving haka ba. Maybe akwai abin da yake damunta da ba mu sani ba, ki bata zuwa safiya." Ta ƙarashe tana murmushi, "But ina so na yi sallar nafila don roƙon Allah ya yaye mana damuwa." Murmushi ta yi tare da zaro ido ɗinta. "Really Naila, ke zaki nafila yau? Alright, I will tell you how to do it. Kin san matsalata da ke Naila." Nodding kaina ne ina kallanta. "Baki son ibada, which is very bad. Ina son faɗa miki. Amma in kin san ba za ki riƙe ba, let it be, a bar zancen." Kallanta ne da sauri tare da kamo hannunta da ƙarfi. "Please, please my sister, ki ban aul insha Allahu." Murmushi ta yi tare da jan hanci na. "You know how to get your way with words, okay? Then nafila da zan faɗa miki, in dai kin riƙe ta da kyau, ina mai tabbatar miki za ta zame miki kariya. Dafa'i, sannan duk abin da ke damunki za ta zama waraka gare ki kan duk abin da ke damunki in kin yi ta insha Allahu. Za ta dinga warware miki su, ina fata kin fahimce ni." Gyara zama na yi don saurarar ta da kyau, na ɗauko biro da ‘yar fefa saboda gudun mantuwa. "Bayan kin yi alwala za ki tada sallah, ga abubuwan da za ki yi a ciki kamar haka. Raka'a ta farko, Fatiha da aya ɗaya daga cikin Suratul Baƙara, sai ki yi ruku'u. Bayan kin ɗago daga ruku'u sai ki karanta aya ɗaya ko biyu daga Suratul Yasin ba tare da an yi Fatiha ba.
Sai ki ƙara yin ruku'u, sannan ki karanta Iza Ja'akal Munafiquna aya 3, sai ki ɗago ki yi sujjada. Idan kika kuma miƙewa tsaye, sai ki karanta Fatiha da Iza Ja'a, sannan ki yi ruku'u. Bayan kin ɗago, sai ki sake karanta Tabbat Yada banda Fatiha, sai ki kuma yin ruku'u. Idan kika ɗago, sai ki karanta Qul Huwallahu, Falaki da Nasi, sannan ki yi sujjada, ki yi tahiya, ki sallama. Shiru ta ta ɗan nisa kafin ta dube ni. "Na san duka kin iya, don haka ki yi ƙoƙari Naila, please, kin ji?" Murmushi na yi tare da rungume ta. "Thanks a lot, my lovely sister. Insha Allah I will. So what are you waiting for?" Dariya na yi, tashi na ni na nufi toilet cike da farin ciki na shiga ba tare da addu'a ba sam. Abin da idona ya fara cin karo da shi shine drop ɗin ruwa da ke ɗiga daga tap ɗin a hankali, wanda nake jin ƙarar shi har brain ɗina. Lokaci gudu na hango Fati, 'yar maƙotanmu da bata wuce 3 years ba, tana struggling da ruwa wanda ke sinking ɗinta tana motsa. Lokaci guda na ganni ciki gab da ita bata numfashi, amma a wannan lokacin ƙara na buɗe baki na zan yi lokacin da ruwa ya shiga ciki na. Nan take na fara struggling da numfashi na da ke shirin ɗaukewa a wannan lokacin. "Naila, Naila, Naila!" Wannan muryar matar da na saba ji ne ta dawo. Rufe idanuna na yi, lokaci guda aka daga mun tsawa. "Get up!" Cikin wata irin murya mai tsoratarwa. Na buɗe ido na, still na ganna a toilet ɗin. A tsorace na fito daga toilet ɗin. Ganin Faɗi na yi saman bed ɗina, wanda ban da buri a yanzu da ya wuce na kwanta a kai. Momi ce ta shigo. "Kun kwanta ne?" Kallon bed ɗin ya nafi na yi, wanda already ta yi bacci. Shigowa Momi ta yi, kallo na ta yi tana murmushi, ta kalla Faɗi wacce kunne take makale da earpiece tana latsa-latsan waya ɗinta. "Mu je ko 'yar auta na?" Momi ta faɗa tare da jan hannuna tana min murmushi, muka fita zuwa ɗakinta. "Kin yi sallah?" Nodding kaina na yi, na ce eh, kuma san ban yi ba, amma ban so na disappointing ɗinta a yanzu. Da na ganta cikin farin ciki. "Get on the bed." Hawa na ina jin ƙamshin gadon nata mai daɗin gaske. Bargo ta ja ta rufe ni. "Bari ina zuwa, make sure you pray, okay?" Fita ta yi, jan bargon na yi mai ƙamshi, ina jin daɗin kasancewa ɗakinta. Na jima ina juyi, ƙarshe bacci ya awon gaba da ni, ban san lokacin da ta dawo ba sam. "Maraba da zuwa," aka faɗa cikin wata 'yar ƙanƙanuwar murya wadda take kamar ta yara. Wai ga waye yana son ganin ta inda muryar take. "Ha ha ha, maraba da zuwa." Wannan karan cikin babbar murya aka faɗa, wanda za a iya kira gardin murya. Lokaci guda kuma wani ɗan ƙaramin yaro ya bayyana. "Kana iya zama." Nuna mishi mazauni akai, nan kuwa ya zauna ba tare da musawa ba. Nan take yaron ya koma babban mutumi wanda ko kaɗan bai da kyan gani, wanda duk gashi ya gama baibaye shi a jiki. Abin kyama, abin tsoro. "Na san me ke tafa da kai, amma ka sani Naila ba za ta haukace a yanzu ba, akwai sauran lokaci, ha ha ha, za ta ci gaba da firgita da tsorata da gane-gane, amma burinka ba mai cika yanzu ba ne." Da sad face ɗin shi ya kalla bokan. "Me yasa yanzu nake son amin hakan? Na gaji da jira, sai yaushe?" "Yi mana shiru, ba a ja da zancen mu a nan, tunda an ce maka ka je ka je ɗin, ka ci gaba da ba wannan abun jini, yanzu haka yana buƙata, za ka ga jinin yaron da yake so. Tashi ba tare da ya ƙara cewa komai ba ya bar gun. Ba na iya ganin fuskar shi saboda lulluɓe yake da mayafi mai kauri, wanda hakan bai wuce na saba da sanyi da ake tsugawa a wannan lokacin ba. Juyi na zo yi na ji ni kusa da mutum, a tsorace na tashi har na ɗan buge ta ba tare da na sani ba. Ƙoƙarin sauka kan bed ɗin na shiga yi, na ji ta riƙo ni. "Naila, it's just me, kin yi mafarki ne?" Jin muryar ta yasa na koma na rungume ta. "Baki addu'a da na ce ki yi ba ko? Oya, tashi ki yi addu'a." Ta bambaro ni daga jikinta, tashi ne na yi addu'o'i na kuma tana riƙe da ni tana shafa min bayana, hakan yasa na yi feeling safe. Ban ɗau lokaci ba bacci ya yi gaba da ni mai nauyin gaske. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da tashar Alkhairi TV cikin littafin na mai suna Naila 'Yar Baiwa, wallafar Mimskin. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya. Kuna dai jin sababbin al'amari da suke bayyana a cikin littafin Naila. Wane ne tsohon nan da yake son a haukata mishi Naila? Me ya kuma haɗin shi da ita? Me ya haɗin Momi kuma da su Sarauniya Isha? Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta ku yi mana subscribe.